Wajibi ne mu ba da kula ta musamman akan Suratul Asri. Ka karanta Suratul Asri, ka kai ka komo, ka ga me take ɗauke da shi, domin ƙaramar sura ce a ganin idon mutane, a lissafin haruffanta da kalmominta da ayoyinta ƙarama ce, domin ayoyi uku ne rak. To anya 'yar ƙaramar sura irin wannan ita za ta ishi mutane tun daga farko har ƙarshen duniya su bauta wa Allah? To amma tun da babban malami ne irin Imamu Shafi'i ya faɗi, to abin a ɗaga kai a dubi wannan sura ce. Tun da har sahabbai suka mai da wannan sura a bar tunasar da junansu, duk sa'ad da ka haɗu da ɗan uwanka, kafin a yi sallama a gaisa sai ka karanta mishi Suratul Asri. Sahabbai suka ɗauki wannan ya zama musu ɗabi'a. To babu shakka wannan dalili ne akan cewa akwai buƙatar a ba da kula ta musamman akan Suratul Asri. Ina fatar mun gane. A karanta ta, a gane menene ma'anarta, menene tafsirinta, wani saƙonni ne Suratul Asri take ɗauke da su. Jama'a, mun gane wannan da kyau? To akan ainihin wannan sura nake so zan gina mana wannan wa'azi. Ina mai roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake ni wajen cika wannan alkawari. Nake cewa ita Suratul Asri ayoyinta guda uku ne rak, kuma an saukar da ita a garin Makka ne. Saboda ƙanƙantar ayoyinta, har sai da aka samu wasu shaidanu daga cikin kafirai waɗanda suke da'awar annabta suke ganin cewa Suratul Asirin nan su ma za su iya yin irinta. Amr ibn al-As a lokacin yana bama guje, bai musulunta ba, ya haɗu da wani mai suna Musailamatul Kazzab. Da Allah masu surutu su shiru, ba a yin surutu a wurin wa'azi. Amr ibn al-As yana bama guje, bai musulunta ba, ya haɗu da wani mai suna Musailamatul Kazzab. Musailamatul Kazzab ya yi da'awar shi annabi ne. Da ya da'awar shi annabi ne, sai da'awar shi ma mala'ikan shi yana zuwa yana kawo mishi wahayi. Ran nan da Amr ibn al-As ya haɗu da shi, sai suka mai da abin zolaya, zolayar shi ma suke kafiran, don su kansu kafiran Makka sun san cewa ƙarya Musailamatu yake yi, kuma sun san cewa Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaskiya yake, amma shegantaka ta sa suka kafirce mishi. Da Amr ibn al-As ya haɗu da Musailama, sai ya ce, "Ya Musailama, kaga dai Muhammadu an saukar mai da wata sura wadda ke cike da ilimi da hikima da tsarin rayuwa gaba ɗaya." Sai ce, "Wace sura ce?" Amr ibn al-As yana arne ba ma guje ya haddace Suratul Asri. Sai ce, "Bari ka ji surar da aka saukar mai. Allah ya saukarwa da Muhammad: wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri." Ya karanta mishi ita gaba ɗaya. Sai shiru ya sunkui da kai, sai ce shi ma Allah ya saukar mai da irinta. Sai ce, "To karanta in ji." Da ya zo sai ya ɗauko wata dabba, ita ce babba da jaka. Kowa san babba da jaka ai, dabbar da ke ɗaukan 'ya'yanta tana zirawa a wata jaka da Allah ya mata a gabanta. Sai ya ɗauko ta yarbo, sai ya rinka siffanta ta, yana yabanta, yana siffanta ta. Da ya gama wannan surkulle nashi, sai shi Amr ibn al-As ya ce, "Ya kai Musailama, da ni da kake karanta wa wannan wahayin naka, da kai da kake karanta min, dukkan mu biyun mun san cewa kai ƙarya kake yi kuma Muhammadu gaskiya yake. Don haka ka bata min lokaci." Sai bangaje shi, sai ya wuce. Ina fatar mun gane. Wato kun ga kankantar ayoyinta ya sa har ya rena ta, yana ganin shi ma zai iya kera irinta. Amma kuma tsabar ilimin da ke cikinta ta rikita kwakwalwar Amr ibn al-As, duk da yana ba ma guje, har ya je ya kalubalanci wani mai da'awar shi ma annabi ne. To ka haɗa waɗannan maganganun guda uku, da wannan ta Amr ibn al-As, da waccan ta ainihin tabi'in can Ubaid da ya ce sahabbai in sun haɗu da juna suna karantawa juna, suna tunasar da juna, da kuma maganar al-Imam Shafi'i, hankalinka ya jawo ya ɗauku akan Suratul Asri. Idan ka koma gida yanzu, ka je ka karanta Suratul Asri, Da safe ka karanta Suratul Asri, ka karanta Suratul Asri da rana, kai ta bita akan Suratul Asri, za ka rinka ganin ɗimbin ilimin da ke ciki. Kaɗan daga cikin abubuwan da ke.